Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran Fara'a TV na wannan rana. Amma da farko ga kanun labarun. 'Yan banga sun damƙe wasu matasa da suka ƙware wajen satar awaki a jihar Kano. Gwamnatin jihar Zamfara ta gargaɗi masarautu kan ba da sarauta ba da sa halewar gwamnati ba. Darajar Naira ta sake faɗuwa a kan dalar Amurka. Gwamnatin Kenya ta zabtare farashin masara don sauƙaƙawa talakawa.
Za ku iya danna subscribe da ƙararrawa a shafinmu na Fara'a TV a YouTube domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Kazalika a shafin Facebook da Twitter za ku iya kasancewa da mu a kowane lokaci a Fara'a TV domin ganin dukkanin labaran da muke wallafa muku a kowane lokacin.
Mai gabatar ku a daidai wannan lokaci Suleiman Isa Gusau, sai ku biyo mu tiryan-tiryan domin jin cikakkun labarun. 'Yan banga sun damƙe wasu matasa da suka ƙware wajen satar awaki a jihar Kano. Rundunar tsaro ta 'yan bigilanti a jihar Kano ta ce ta samu nasarar kama wasu matasa uku da suke yawo cikin unguwanni suna satar kayayyakin al'umma bayan sun saci wata akuya. Majiyarmu ta Aminiya ta ruwaito cewa dubun matasan ta cika ne a kan titin Gidan Gona da ke tsakanin unguwar Ɗandinshe da kuma wani ɓangare na Kurnar Asabe da ke ƙaramar hukumar Dala a cikin birnin Kano. Matasan da aka bayyana sunansu da Usman da Bilal da Abba sun faɗa hannun jami'an bigilanti ne ƙarƙashin jagorancin mataimakin kwamandan rundunar ta jihar Kano, DC Ɗanlami Aƙibu. Ɗanlami ya ce matasan suna yawo a babur ɗin adaidaita sahu kuma suna ɗauke da makami wajen tsorata mutane su kuma ƙwace musu kaya. Yayin da aka yi baje kolinsu dai sun amsa dukkan laifukan da ake zargin su da aikatawa, kuma sun ce ba wannan ne karo na farko da suke aikata wannan laifin ba. To sai dai sun bayyana nadamar su tare da cewa ba za su ƙara aikata hakan nan gaba ba. Mataimakin kwamandan Bigilantin ya ƙara da cewa da zarar sun kammala bincike za su miƙa waɗanda ake zargin ga rundunar 'yan sanda ta jihar Kano domin ci gaba da gudanar da bincike a kansu. Gwamnatin jihar Zamfara ta gargaɗi masarautu kan ba da sarauta ba da sahalewar gwamnati ba. Gwamnatin jihar Zamfara da ke Arewa da gwamnan jihar Zamfara da ke Arewa Bello Matawalle ya hana sarakunan jihar naɗin sarauta har sai sun samu amincewar gwamnatin jihar. A wata sanarwar da mai taimakawa gwamnan kan kafofin yaɗa labarai ya fitar, Zailani Baffa, gwamnan ya ce daga yanzu an umarci dukkan sarakuna da hakimai da dagatai da ke jihar da su nemi amincewar gwamnatin jihar kafin su naɗa kowa a kowane mukami na sarautar gargajiya. Fara'a TV ta rawaito sanarwar ta ci gaba da cewa umarnin ya zama wajibi ne domin kaucewa gurɓata tsarin sarautar gargajiya. Daga yanzu babu sarki ko hakimi ko dagacin da zai ƙara naɗa kowane muƙamin sarauta ba tare da samun amincewa da sahalewar gwamnatin jihar ba. Bin wannan doka ya zama wajibi domin kuwa gwamnati ta tanadi ƙwaƙƙwaran mataki ga duk wanda ya saɓa wannan dokar, in ji sanarwar. Darajar Naira ta sake faɗuwa akan dalar Amurka. Naira ta yi faɗuwar guzuma akan dala a jiya Laraba a kasuwar masu zuba jari da masu fitar da kayayyaki, inda aka yi musaya akan Naira 426 da kwabo 58. Adadin ya nuna faɗuwar darajar Naira da kashi da ɗigo 57 idan aka kwatanta da Naira 424 da kwabo 17 da aka yi hada-hada da dala a ranar Talata. Hada-hadar ta rufe ne akan bayyanannen farashi na 426 da kwabo 50 a dala a jiya Laraba. Canjin Naira 444 zuwa dala shine mafi girman farashin da aka samu a cinikin yau kafin a daidaita a kan Naira 426 da kwabo 58. Ana sayar da Naira a kan Naira 414 ga dala a kasuwar ranar. An yi cinikin dala miliyan 144 da kwabo 3 a musayar kuɗaɗen waje a kasuwar masu saka hannun jari da masu fitar da kayayyaki a jiya Laraba.
Ci gaba da sauraron labaran daga nan Fara'a TV mai watsa shirye-shiryenta kai tsaye ta yanar gizo. Yau muna Alhamis 22 ga watan Zulhajji shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan Yulin shekarar 2022 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Labarun za su ci gaba. Gwamnatin Kenya ta zabtare farashin masara don sauƙaƙawa talakawan ƙasar. Shugaban Kenya Uhuru Kenyatta ya bayar da umarnin rage kuɗin garin masara da sama da rabi domin sauƙaƙawa 'yan ƙasar da tsadar rayuwa. BBC Hausa ta ruwaito cewa yanzu za a riƙa sayar da jaka mai nauyin kilogiram 2 na garin masara a kan sule 100 maimakon 205 da ake sayarwa a da. Shugaban ya bayar da umarnin ne bayan wata ganawa da ya yi da 'yan kasuwa da sauran masu hada-hadar masarar a fadar gwamnatin ƙasar da ke Nairobi. Shugaban Kenyatta ya ce ɗaukar matakin ya zama wajibi saboda halin matsi da 'yan ƙasar ke ciki sakamakon fari da aka samu da kuma wasu dalilai na waje. Mr. Kenyatta ya caccaki 'yan siyasa da ya zarga da amfani da tashin farashin garin masarar da yarfen siyasa a yayin da ƙasar ke tunkarar zaɓe a ranar 9 ga watan Agusta mai zuwa. A sanarwar da fadar gwamnatin ta fitar, an dakatar da karɓar harajin tashar jirgin ƙasa da kuma fito na shigar da masara a ƙasar da ke gabashin Afirka. Labarun kenan a madadin editan da ya tace muna labarun, Nura Muhammad Mai Apple. Ni da na karanta kuma na gabatar muku, Suleiman Isa Gusau, nake cewa mu haɗu da ku gobe idan Allah ya kai mu.